Wani ne makwabcinsa.
Wani ne da makwabcinsa A Saudiya.
Yawa, a Saudiya. Ya kwanta ya yi bacci, suka haɗu a mafarki.
Da ya kwanta ya yi bacci, sai ya yi mafarkin makwabcinsa.
Ya ce masa, ina baka sako don Allah.
A'a, ai ba fara, makwabcin ya mutu.
Da makwabcin ya mutu.
Ka gane, makwabci da makwabci ne, eh, a Saudiya ne. To makwabcin da bai mutu ba sai mafarkinsa. Da ya mafarkin makwabcinsa da ya mutu, sai makwabcin ya zo masa a mafarki, sai ce masa, ina da saƙo. Eh, me saƙon?
Ya ce, don Allah ka je gidana.
Don Allah ka je gidana.
Akwai TV.
Akwai TV Da na bari.
Da na bari. Sakamakon wannan ana mun azaba.
Sakamakon wannan kullum ana mun azaba.
Ka ɗauka don Allah ka maka shi ka fasa.
Don Allah ka ɗauka ka maka shi ka fasa shi.
Kuma ya shiga gidan ya samu.
Ya shiga gidan kuma ya samu da 'ya'yan. Eh, sai da ya sa wajen sau biyu sau uku ai kafin ya tabbatar da haka ne. Ya yi mafarki dare na farko, ya ga kamar yayan mafarki ne. Na biyu ya sake zuwa masa, na uku ya sake sa masa, ya ce, don Allah ka cece ni, duk tun da na mutu azaba ake mini sakamakon tibin da yake gida na abubuwan da ake kalla a ciki. Don Allah ka cece ni daga wannan azaba. Ka je ka yi sallama a gidana. A mafarki yake ba, ka yi sallama ka ce su cece ni, a ɗauke wannan TV a je a fasa shi. Da ya na ɗaya, na biyu, na uku, ya ce wannan hakika ne. Sai je gidan ya yi sallama kuma sai ya samu TV. Shi da bai san ma da TV ba. Da ya je gane ce, to ga sako daga mai gidanku, daga babanku, ke kuma daga mijinki uwar gida. Tun da ya mutu azaba ake masa saboda filafilan da kuke kallo na batsa da abun da kuke, azaba ake masa. Ya ce ku ceci ransa. Shine suka a ɗauka aka je aka fasa, aka tsarkake gidan daga TV. To yanzu wannan duk wanda ya ji wannan kissa zai yi fatan ya mutu ya bar TV a gidansa? Wallahi jin tsoron haka yasa ni ban bar TV a gidana ba. Ba yana cewa kallon TV kwata-kwata haramun ba ne ba, haka nake tafiya ba. Amma ni ina jin tsoron bayan na mutu me za a kalla. In ina nan na yi controlling, na yi control ɗinsa, na hana kalla abin da bai kamata, to in na mutu fa wa zai yi control ɗin? Ka san mata da son zuciya, ka san yaya da son zuciya. Kai ka je ka sai abu da kuɗinka, ka bari ka ji ana ta maka azaba, ya za kai ka jure wannan aikin banza? To me kace da mutumin da malami ne a rayuwarsa ma yana sa ana kalla waɗannan abubuwa ɗin, in ya mutu a masa abubuwa? A'a, man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wuzruha wa wuzru man amila biha ila yawmil qiyamah, wa man dalla ila alkhairi kafa'ilihi, wa man dalla ila sharri kafa'ilihi. Saboda malamai ku ji tsoron Allah. Wannan 24 hours nan tasha ce ta faɗa da musulunci da ɗabi'u mu masu kyau. An gane wannan? Idon ka za a tambaye ka abin da ka gani da shi, idon ka, kunnen ka abin da ka ji sai an tambaye ka me ka ji. Karatun Qur'ani? A'a, kiɗa. Idan ka me ka kalla? Filafilai na batsa. Oh, to shikenan, shikenan, za ka yi bayani.